Ne na sani ba don kowa ba saboda mu. To kaga gaskiya ka kira honorable. Dole ne ku halarci wannan taron domin ku kare mutuncinmu. Ai ba zai yiwu ba. Don suwa muke wannan aikin? Don ku muke yi fa. Oho, to kaga kuwa ta shafe ni, ta shafe ku. Haka nake so, haka nake so. Lallai ku halarci wannan taron ku kare mana mutuncinmu kamar yadda mu ma muka kare naku. Da kyau. Shikenan, har ka sa na samu nutsuwa. Shikenan sai kun zo.
To, assalamu alaikum. A gurguje ya kamata mu gabatar da abin da ya tara mu a nan gurin. Wato kamar yadda kowannen mu ya sani, mun tare ne a nan gurin saboda wata matsala da take damun mu. Ala ayyi halin, idan al'umma ta samu kanta a cikin wani yanayi na damuwa, kamata ya dama a dinga yin irin wannan zaman. Saboda me? Kowa yana sane da yadda tarbiyyar 'ya'yanmu take nema ta kubuce a hannunmu sakamakon waɗansu ɓata gari da suka zo suka shigo cikinmu. Shine nake so in bayyace al'amura, in fito da yadda al'amuran suke gudana. Saboda me? Gaskiya ba daidai ba ne a ce kana zaune tare da mutum, kuna tare da shi, kuna mu'amala, yana cutar da kai kuma yana ji yana gani ko a jikinsa. Shi yasa muka ce ya kamata mu fito da maganganun nan a yi su a cikin jama'a, domin ba zai yi mu kaɗai ba. Idan matsala ta taso, haɗa kai ake yi, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, kamar yadda Bahaushe yake cewa ranka ya daɗe, hannu ɗaya fa baya ɗaukan jinka. Dole ne sai an taru a faffaɗi matsalolin nan domin a yi maganin su, ko baka ba, Malam Abba?
Wannan haka yake.
Bismillah.
To, a taƙaice dai Malam Abba ya riga ya shimfiɗa, kuma ni ɗori zan yi akai. Wato wani al'amari ne yake faruwa a unguwan nan. To, shi dai al'amari irin wannan yana faruwa baka kama suna ka ce wane ko wance. Amma in aka yi la'akari kuma aka yi nazari, za a ga cewa hakan na faruwa. Wata ɗabi'a ce wadda za ta shafi tarbiyyar 'ya'yanmu. Wannan ɗabi'ar zan iya cewa ta zama musiba a gare mu idan har ba mu yi maganinta ba. Daga cikin mutanen da muke zaune tare da su, waɗansu akwai masu kuɗi, akwai talakawa, akwai masu mulki da dai makamantansu. To a cikin ire-iren nan namu akwai waɗanda suke ɗaukan 'ya'yanmu suke safarar su ga masu hannu da shuni saboda su samu abin duniya. Wannan abu fa bai kyautatu ba. Idan ba mu yi maganin wannan abin tun yanzu ba, menene makomar 'ya'yanmu, ƙannenmu nan gaba?
To.
Wannan shine makasudin wannan zaman. Ya kamata kowanne daga cikinmu ya tuna, idan fa kai wa 'yar wani, kai ma wataran za a yi wa 'yarka. Idan aka yi mata za ka ji daɗi? Sannan kan manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu guji zalunci domin duhu ne shi ranar gobe kiyama.
Gaskiya ne.
Sannan kuma mu guji addu'ar wanda aka zalunta dan tana tafiya ne akan girgije.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce zai taimaki mai wannan addu'ar ko da bayan shekara ɗaya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To idan muka yi la'akari da wannan, ya kamata mu gane cewa akwai masu mulki a cikinmu, akwai masu kuɗi, akwai irin mu talakawa.
To.
Kamar yadda Malam Abba ya faɗa, akwai nagari, akwai wanda kuma ba nagari ba ne. To waɗanda suke nagarin fa ya kamata su zauna akan wannan al'amari a ga menene mafita. Wannan shine dalilin wannan taron.
Wai algatu malam, na ce wai wata maulidi ya kama ne?
Ka shiru mana, ana magana kuma.
To, Malam Habu da Malam Abba, kun yi hangen nesa wanda ba dukkanin mai hange ne zai iya hango abin da kuka hango ba. A cikin bayananku da kuka yi, kamar inda kuke cewa ɓata gari ina cikin mutane, kirki zai lalata su.
Gaskiya.
To akwai wani zakakurin malami da yake cewa
Na'am.
anil mar'i la tas'al fa basir qarinu.
Na'am.
Idan ka tashi za ka yi tambayar yaya mutum yake, to kada ka tambaye shi, kawai ka dubi wanda suke tare da shi.
Na'am.
Inda wannan mutumin yake, to haka shi ma yake.
Na'am.
Sannan kuma a cikin bayanin ku kun yi magana taruwa don a amfanar da wani abu da zai zama alfanu a cikin mutane. Shi ma wannan yana da hujja kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yake cewa wa atasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Haka
Ku riƙe, wato ku yi riƙo da igiyar Allah Ubangiji gabaki ɗaya, kada ku rarraba.
ne.
Idan aka rarraba ta nan matsala take ake samun kowace irin naƙasu a rayuwa.
Gaskiya.
Saboda haka haɗuwar nan tamu za ta ba da fa'ida.
Gaskiya.
Kafin in ƙara magana na cewa Allah ya saka muku da alheri, kuma kun yi jihadi. Sannan kuma na yi alƙawarin kan cewa zan sa a kafa kwamiti wanda za su riƙa zirga-zirga suna kaiwa suna komowa don su riƙa gano mana irin waɗannan lalatattun mutane ɓata gari waɗanda za su ɓata mana al'umma su ɓata mu.
To amma ranka ya daɗe.
Ka saurara mana, ka bari mai unguwa ya gama maganarsa mana.
A'a, shawara ce da ni.
To shawara ka bari ya gama mana.
A'a, dakata. Me shawara?
To shi bai da izinin magana ne?
Wannan shi ne.
Ba ma son mu fito da zancen nan fa ƙarara fa.
Shi ne, to ai ka san abu ne wanda ciwo ne,
A'a, malam ku ƙyale shi, ƙyale shi.
Ka bari mai unguwa ina
A'a, ƙyale shi faɗa me kake so ka ce?
ciwo ne, ciwo ne ya damu kowa. Ranka ya daɗe, mu a Abuja mu ba haka muke ba. A Abuja in matsala ta taso, kowane irin alheri ne akan ta, in dai mu za ta taɓa mutuncin abubuwan da muke juyawa da abubuwan da muke samu, to mukan yi maganganu a kai. To da na hango al'amari yanzu kwanaki ya akwai garin da aka so a kai wata yarinya.
Gaskiya ne.
To yarinyar in aka kai ta baɗala za a koya mata, ni na tashi na ce bai kamata a kai ba. Saboda haka wannan matsala ta taso ga mu a nan me muke mu abban mu za mu shiga sako da lungu mu duba mu gani za mu gyara yaran.
Yanzu kana ganin ya dace mai unguwa ya kawo shawara ga abin da za a yi, ka ce maganar ka kawo ta kere ta mai unguwa?
A'a, nan ma majalisa ce.
A magana da yake ta baɗala ko?
Wannan ba mafita
Ai magana.
Ka bari da in kuka je Abuja kwaye abin da kuke, mu nan
bace, wannan ba mafita bace. Daga ƙarshe
Yawwa,
unguwan muke magana akai.
dai kawai shine.
yawwa,
Daga
Yawwa.
hurumin mu nan.
ƙarshe kawai shine.
Anan ba Abuja ba ce.
Hurumin mu nan.
Malam cika mana da addu'a kai.
Allah kai maganin masu cuta.
Amin.
Amin, amin.
Allah ka shiga tsakaninmu da su ka tashe su yanzu yanzu Allah.
Amin, amin.
Su fito da kansu mu gansu.
Amin.
Ko da sun da sun zauna Allah ka tona musu asiri.
Amin.
Allah ka ije mana masifa da damuwa.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.
Alhaji, ka ga wannan kojajjen gidan?
Hajjaju.
To gidan wannan ɗan wahalar kenan.
Ki ƙyale shi kawai. Shi kansa ya san ruwa ba sa'an kwando ba ne. Duk mutumin da ya ce zai sa mana ido a cikin rayuwar da muke, to wallahi ba makawa sai ya ɗanɗana maɗaci.
Ato. Ai dai ya kamata a ce kan ya san me yake ciki don wannan mutumin sa idan da ya mana ya isa. Ba dama in gifta idan shi na. Kai yadda ka san hana kansa zuwa neman kuɗi ike yi saboda ya sa min ido, ina dalili? Ha, ina da kaman ku a garin nan za a takura mu.
Me kike ci na baka na zuba? Ai gwaninka mugunka, gwargwadon wahalarka gwargwadon jin daɗinka. Saboda haka ni da shi wallahi babu ɗaga ƙafa
Kuma an ce kashe makashinka kafin ya kashe ka.
kafin ya kashe ka.
Gaskiya a ɗau mataki a kansa.
Wannan gaskiya ne.
Na gaji.
Za a ɗauka. Kin san mu talakawa yanzu mu da su abokan gaba ne.
Ba ƙanana ba.
Yawwa.
Ai suna baƙin ciki su ga an wuce a mota.
Aiki bari kawai.
A'a.
Yanzu dai mun yi waya kenan ko?
To shikenan. To ba laifi, a sauka lafiya.
Yawwa. Allah ya sa.
Matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, kalar su daban, matan lungu za ka gansu daban, matan lungu sun taho su daban, matan lungu su ne matan lungu.
Hajiya, Hajiya. Hajiya. Yanzu na je gida na tara a kulle. Kuma an ce matata ta yau nan haka. To ina tunanin ko tana gidanki, da Allah taimaka min ki dan yi mata ma.
Gara yi shiru. Me matarka za ta yi a nan gidan? Kai ɗin waye? Eh?
Ni din?
Kai ɗin. Allah duba ka. Kar masai kar masai da kai baka ci ka koshi ba bare ita ma ka bata. Na san yanzu duk inda matarka take tana nan tana yawo kaman zare za ta tsinke.
Hajiya.
Shine zaka ce ta zo nan gidan?
Hajiya, ni din kuma?
Kai ɗin.
Kin san waye ni to da zaki faɗa haka?
Da Allah gafara can, waye kai?
A Hajiya, fankan fanka fa ba ta kilishi fa Hajiya.
Kama kanka kar ya gudu ya barka. Idan kai wasa yanzu idan ban buga waya an zo an kwashe ka ba.
Eh, annabi yayi gaskiya. Allah ba ki haƙuri.
Ba za ka bani guri kana tafi kaman za ka tsinke.
Eh, Allah haɗa kowa da rabansa. Shikenan.
Bushashe da kai ka zo ana magana da mutanen kirki ka ɗebo jiki.
Dama game da waɗannan 'yan gidajen da kake ginawa ne.
Kana ba matan banza, ma'ana karuwai da sauransu. Nake ganin bai kamata ba. Kada ka manta wannan dama fa da Allah ya baka za ta iya kubucewa gaba ɗaya ka rasa ta da shi.
Dakata Alhaji. Wace magana banza ka zo mu da ita ne haka? Dama kai ma kana bakin cikin da abin da nake da shi ne? Saboda kaga cewa Allah bai baka damar da na samu ba? Eh?
Alhaji Inuwa, ai ina ga na isa in baka shawarar ne, shi yasa na zo na baka wannan shawarar. Ni ba na daga cikin wanda zan maka bakin ciki da wannan arziki da Allah ya baka.
Ba na son irin wannan magana. Dan har za ka sake zuwa mu da irin wannan magana, kar ka sake takuwa ka zo min gida. Ka ji dai abin da na gaya maka. Wannan ai magana banza ce.
Alhaji Inuwa,
Kai ma ka samu ido ne?
tsakanina da kai akwai sa ido? Kuma har ni ina daga cikin wanda zan maka bakin ciki Alhaji? To ka gane ba wannan ce ta kawo ni ba. Zan bar maka gida. Kuma za ka gane abin da nake nufi.
Jika.
Domin addinin musulunci bai zo mana da abin da kake yi ba. Za ka gane kuskurenka.
Mutane banda sa ido ba abin da kuka sani?
Kai, lalle dan gata ne. Hawan ɗaga mun shayin ake saka cewa yaro ƙarami.
Kai ma dai ka san ba ni da wani farin ciki da ya wuce kai. In ban faranta maka rai ba, wa kake so in je in faranta?
Haka ne kuma. Yasa kullum nake miki addu'a Allah ya shi miki albarka.
Ni ma kullum a cikin godiya nake saboda irin ɗawainiya da kake da ni. Dan ba kowane ɗa namiji ba ne za a same shi a wannan zamani da ke ɗawainiya da matansa.
Kin dai faɗa haka ne kawai don ki daɗa damar rai, amma wannan magana take ba ta kan hanya.
Gaskiya na faɗi, yanzu dai na sha in ka sha.
Ito.
Ni ma bari na zuba nawa.
Haka ne. Kamar kin san ko yanzu zan je kai 'ya'yan Alhaji Aminu makaranta.
Gaskiya ne ya kamata ka hanzarta. Dan ka san yanzu ba wuya sai a maka juyin mulki fa.
Bare ma wannan zamanin da kana sa wasa kai ma sai ga amma wasa.
Wannan haka yake, shi yafi sauƙi.
Ka fito da su, watsar da kayan nan. Watso su waje. Ka watso.
Allah dan Allah dan Allah ka yi haƙuri.
Watso wannan roban.
Dan Allah dan Annabi.
Watso su mana. Ka watso su ne na ce ma duka fito da kayan cikin gidan ka watso su waje duka. Duka ka watso su waje. Me naka? Me naka? Me ka bai? Ka watso mun kayan nan ce.
Haba dan Allah da Annabi malam ka yi haƙuri mana.
Fito mun da su duka. Malam, za mu sassama kan baka ban nan ba kai ma taka za ta same ka.
Ban san me ne musu ba. Talaka ne ni, mai neman na yau da na gobe. Kawai suka zo suke mun wulakanci. Ina jin mutanen nan sun manta da cewa Allah subhanahu wataala ya ce baya tausayin wanda baya tausayin dan adam. Amma ba damuwa, na ɗau haƙuri. Tunda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Na ce ka watso kayan nan, mu ma tausayin wa muke ji, mu ma yan adam din ne yayi.
Haƙuri za a dinga yi.
Kai malam, ba ma san harkar sa ido.
Me haƙuri?
Ba haka ba za mu sassama kai ma taka ta same ka. Kaga daidaita sahun sa can da shi yake cin abinci, mu tarfa a daidaita sahun ma mu fata fata da shi shi ma.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Kai, ba kan a daidaita sahun. Ai mu karya kuma za mu zo mu same ka kai malam ku zo mu same ka.
Ku yi haƙuri mana. Ku yi haƙuri dan Allah.
Zainab, wai me ke faruwa ne kwana biyu? Na fuskanci duk kin canja fa.
Ba komai.
Kar ki ce mun ba komai, akwai wani abu.
Wallahi babu komai. Ka san akwai zan faɗa maka saboda ka san da ba haka muke da kai ba ko?
Haka ne. To ya aka ya garin?
Wallahi ba komai.
Wannan waya fa mai tsada. Ya ba waya ke bace, ba waya bace wannan kamar iPhone 6 ko? Wannan is very expensive. Waya ce fa mai tsada fa.
Wallahi ta wata makociyar mu ce. To za ta fita ne kuma ba za ta da wuri ba, shine ta bani ta ce idan an kawo wuta in sa mata a caji.
Zainabu kenan. Kin san ko da kwana ɗaya ne na girme ki? Ki kalli tsabar ido na ki ce ta maƙociyarku kuma ga ta a hannunki. Eh? Kuma har kika ɗaga? Ya kamata ki gaya min gaskiya ko me yake faruwa. Ni jikina ya bani wani abu yana faruwa.
Ya na ga kamar baka yarda da ni ba ne.
Ah to, kin yi abin da zai nuna ban yarda da ke ɗin ba ne shi yasa. Amma tun da kin ce ba wai ki bace na yarda.
To, ah, Ummi, kun gani ba ƙarfi gare ni ba. Ban Tana ce zan iya miki duk wani abu na rayuwa, ko ba haka ba ne? Amma ya kamata in gaya miki, ki lura da duniya da irin ƙawayen da za ki riƙa mu'amala da su saboda shashancin 'ya'yan zamani. Kin san ita tarbiyya da ke ganin ta, in an koya ma ita a gida, to sai kuma ka haɗu da ƙawaye masu shashanci, to sai su warware maka ita gaba ɗaya.
Insha Allah za mu yi ƙoƙarin ganin kare mutuncinka.
Duk da haka ba wai na ce ba ba ne, ana Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa wajen yin. Amma ki gane, ita tarbiyya da ke gani a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ake warware ta, ba da ita kuma ina ɗaukar lokaci mai tsawo. Ko ba haka ba?
Haka ne malam. Dama sai dai a hankali yaran nan na yanzu. Sai dai mu ci Allah ya shirya mana su.
Me baki aka je saukan ne?
Sauka kuma?
Zainab ta ce min za ku je sauka.
To amma idan akwai wata sauka kai ya kamata a ce kafi kowa sani.
A'a. Allah sauka.
Ke, ban baki labari ba. Ɗazu mutumin ke zo har gidanmu wai yana neman ki.
Kina nufin Malam Abba?
To in ba shi ba wa? Wai kin ce masa kin je musabaka ko yayi tunanin muna tare da ke?
Kin ga dan Allah ki ƙyale wannan mutumin, kulki ne.
Waye kuma Malam Abba? Ko shi ma mutumin Muhammadiyya ne?
Kwarai kuwa Hajiya, kamar kin sani, wallahi ya takura min gaba ɗaya. Kuma kin san me? Irin fa soyayyar makarantar nan muka yi da shi. Gaba ɗaya yanzu ya takura min, ya zame min man ƙarfen ƙafa wallahi.
Abin da dai zan gaya miki, gwara ki gaggawar rabuwa da shi. Domin ku irin su ne masu bin ƙwaƙwafin sai sun san halin da mutum yake ciki. Kwatsam sai dai ki ji labari a gidanku. Don haka ki rabu da shi. Ki da ƙwallon mangwaro, huta da guda.
Wallahi Hajiya, shi yasa ni tun farko ma ban fara irin wannan soyayya ba, saboda na san ƙarshe masifa take zuwa ta zaman maka. Kin ga wannan Malam Abba da kike ganin shi ba ƙaramin tonon silili zai ba, wallahi gara ki gaggauta rabuwa da shi.
Ai Hajiya dole ne na shata masa layi. Tabbas ne neman ɗakin kwana. Wallahi dole na rabu da Malam Abba. Rabuwa da Malam Abba ai kamar na rabu da shi ne. Ku ƙyale ni, na san ta inda zan bullo mishi.
Salamu alaikum. A'a. Ayo Allah, sannu da huta. Ke kaɗai?
Ya kasuwa.
Alhamdulillah, ya gida, ya mai gida?
Gida lafiya ƙalau.
Ya mai gidan to?
To, mai gida sai dai mu ce sai ya leƙo sai ya koma.
Ban gane yana leƙuwa iya komawa ba.
Don wani lokacin ma idan ya tafiya sai ya wata 2 zuwa 3 bai dawo ba. Ni babban ma matsalar ma da yake damuna irin matsalar rashin kuɗin nan, duk abin da za ka yi a rayuwar nan sai ka yi shi a lissafi.
Amma ƴar gari, ban gane a lissafe yake ba. Ke ku kike da abin yi?
Iyali ya kisan ina da aure kuma ba wata sana'a nake a cikin gida ba, balantana a ce ina da abin da nake.
Ai baki sani ba, albishirinki. Ai hakan shi yafi komai sauƙi. Ai wannan shi ne abu mai sauƙi da za a neman miki mafita. Ki samu abin yi, ki riƙe kuɗaɗe manya da ƙanana. Ba wa ke zancen ma ƙananan kuɗi, manyan kuɗi. Ki sai dai fa ki taimaki wasu.
Allah dillaliya.
Ai wannan ba wani abu ba ne mai wahala. In dai har kina buƙata. Kin fita daga cikin wannan ƙangin, kin daina tagumi. Na kusa da ke ma ya ji daɗi.
To dillaliya, kafa a samu matsala. A kowane irin lokaci mijina yana iya dawowa. Kuma idan iyayena suka ji fa me zan ce musu?
Tadda hankalinki. Shi yasa na ce miki ni na san mafitar. Kar ki damu. Zan gaya miki yadda za a yi.
Shikenan.
Kawai dai yanzu abin da nake so da ke shine. Yawwa, kina ji?
Ina jin ki dillaliya.
Ki shirya gobe da safe ƙarfe 10 na safe ki jira ni zan zo. Insha Allah zan zo miki da mafita.
To shikenan, Allah ya kai mu gobe. Na gode.
To yanzu batun kaya ma dai sai dai a ba su tun daga su nan na kawo su kala kala. Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. An Hajiya kin taho?
Wallahi na ƙara so, kin san mu ba ma bari mu ji kunya.
Sannu da zuwa.
Din rintsi sai mun fita kunya.
Yani. Sannu da zuwa.
Yawwa.
To yanzu Hajiya ina muka nufa?
Ni ku daɗi na da gobe saurin zuwa. Ke banda abinki, ke da za a ba ina ruwanki da waye gutsiri nan?
To shikenan Hajiya.
Ki sha kuruminki kawai. Shiga ki ɗauko gyale.
Kalarsu daban, matan lungu, za ka gansu daban, matan lungu, sun taho su daban,
Yau tsaya, ga wani ɗan saurayi nan yana zuwa. Kin sa abin da nake so da ke? Yana ƙarasowa ki sa kuka, ni na san abin da zan yi. Yawa, kuka sosai fa, maza fa, fara gashi.
Lafiya wannan take kuka haka, me ya faru haka?
Wallahi bawan Allah, inda ka ga mun taimako muke nema wallahi. Muna cikin matsala.
Taimako kuma hajiya?
Eh.
Wani irin taimako kuke nema?
Kaga wannan matar aure ce.
Eh.
Kuma mijinta azzalumi ne, baya bata abinci, bai san cinta ba, bai san shanta ba, suturarta. Karshe ma dai dan giya ne. Sai ya je shawo giya ya manka, sai zo ya mata tsinan nan duka. Kuma matafiyi ne, in ya tafiya ma baya sai ya shekara nawa bai waiwaye ta ba.
To kina ta faɗar taimako taimako, ai ban gane irin taimako kike so ba. Eh?
Dan samari, in dai zaka taimaka mana, so nake ka rubuta min takardar saki.
Na? Eh?
Takardar saki.
Saki? A haba hajiya. Gaskiya ba zan iya ba. Kalmar da Allah ma fushi yake da ita, sannan ni ki zo ki sani haka kawai mun haɗa hanya ki ce in rubuta miki saki saboda me?
Samari, dubi nan.
Ni ba zan iya ba gaskiya wallahi. Ya.
To banda abin ka dan samari, tun da kaga irin haka ka san matsala ce, shi yasa muke neman taimako.
Kai hajiya, ba zan iya ba.
Tsaya ka gani. Kaga wannan?
Eh?
Ka gan su?
Eh.
Idan har ka rubuta min takardar saki nan, wannan kuɗi 20,000 ce.
Eh.
Kana rubuta min takardar saki na saki ɗaya ma ni nake so ka rubuta mata. Wannan kuɗi sun tabbata na.
Allah hajiya, ba ni takarda da biro.
Kwarai kuwa.
Amma fara bani kuɗin tukuna.
A'a, kuma zan gudu ne?
Saki nawa kike so a rubuta?
Saki ɗaya za ka rubuta ya isa.
Ok, saki ɗaya? Ai kun wannan ta kwana gidan sauƙi. Na rubuta. To, bari in rubuta miki lambar wayata a nan idan kina nema na an wani.
Kai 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 kai. Wa aike ka? Ai ba nan za ka rubuta min ba, ba ni dai wannan ɗin.
To.
Ai sai dai a wayata.
Uwar ranar nan. Hajiya. Akwai wani aikin da yake so in yi miki yanzu yanzun nan?
Ai baka da matsala.
Ko?
Inda buƙata zan kira ka, zuba min lambobin wayarka a nan.
To, bari in baki lambar wayata yanzun nan zan buga miki.
Ai kai kuma ai shikenan, business ya kullu.
Eh.
Sai kuma share hawayen ki yarinya, kuka ya kare. Habiba,
Am Hajiya.
ya kika ganki yanzu? Ai kamar yadda na gaya miki ne, duk wanda ya ce namiji uba ne, to ka tabbas zai mutu ba a yi masa gara ba.
Tabbas gaskiya ne Hajiya. Ai a gama gobe. Ya fi a ƙarasa. Kuma tsuntsu ɗaya a hannu ya fi tsuntsu biyu a dawa. Ni kaina yanzu haka na tabbata cewa na shigo gari.
Kin ga yanzu kin sami 'yancin kanki. Kina da dama ki duk abin da kika ga dama, babu kuma wanda ya isa ya taka miki birki. Amma ba sai kin yi hankali.
Gaskiya kam.
Kawai dai abin da zaki kiyaye shine kin san kana al'amuranka ne baka damu da wani ba, shi kuma ya damu da kai, akwai 'yan sa ido.
Ni ma kaina abin da nake tsoro kenan.
Ah, kar wannan ya baki tsoro. Au. Ai wannan kar ya baki tsoro ko kaɗan, kawai dai ki iya takunki.
Shikenan.
Na san ko baki san ni ba, kina jin labari na. Ni ne Alhaji Inuwa. Duk gidajen nan da ke gani a cikin garin nan ba inda ban da gidaje. Saboda haka ki kwantar da hankalinki ki ci arziki.
Alhaji kenan. Ai in dai ni ne baka da matsala. Za ka same ni a koda yaushe. Kuma na maka alƙawarin baka kulawa ta musamman.
Habiba, kin ga yadda kike kyau kuwa?
Alhaji kenan. Ai duk kyau na ban kai kyanka ba. Irin wannan kashe wanka irin wannan kala haka.
Yanzu ya kamata da ki sa mana rana mu je mu
To gaskiya ne, amma kai ya kamata ka sa mana rana. Duk lokacin da ka sa ba matsala.
To, no problem. Yanzu zan miki transfer ta 500,000 naira. Ko? It's okay for you?
To shikenan ba damuwa. Amma dan Allah kar ka daɗe, don ba na son ka nesa kusa da ni.
Haba ƙawata, ni fa wannan almajirin ya ishe ni, ya saka min ido. Na rasa ya zan yi da shi.
Ai abin da na faɗa miki ni da Hajiya shi zaki. In ba haka ba wallahi tallahi sai ya damulmula miki lissafi, zai hana ki rawan gaban hantsi.
Ƙwarai kuwa, na ga alamar hakan. Kuma zan yi abubuwan da kika faɗa min gaba ɗaya nan ba da daɗewa ba wallahi.
Sai kin yaka ki cire kunya, wallahi tallahi ki cire kunya, in ba haka ba yanzu nan sai dai ki ji ana cewa za a kawo kuɗin ki. Nauna ai sai ya ja maka bala'i ma.
Kin ka shawara ƙawata, kuma zai san ya taɓa Zainab, kuma duk inda na shiga ba ta nan zan fita ba wallahi.
Ya dai fi miki sauƙi.
To shi kenan, bari tafiya.
To shi kenan, in ji labari mai daɗi.
Insha Allah za ki ji. Wannan masifa da me ya kama.
Hello, Alhaji. Ka wuce ne? Ah, ba ai ni ce fa. Ai ni din ai ba ta wasa ba ce, sai dai ka bai wani labari. Kai ma ka san bana mu'amala da masu duhun kai. Wannan ba matsala ba ne. To shi kenan, sai ka dawo kenan? Allah ya kiyaye, sai mun yi magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajiya.
Na'am.
Gaskiya Hajiya, Alhajin nan bai da matsala kwata-kwata a rayuwar shi.
Ni kwa na san Alhaji bai da matsala, in kin ga matsala to sai dai in daga wajenki. Amma Alhaji na san ba shi da damuwa.
Zan ga kuɗin da ya bani.
Wannan duk naki ne.
Wannan duka ni kaɗai, Hajiya?
Naki ne, wannan ai kaɗan ne. Gaba kaɗan nan za ki iya samun ninkin ba ninkin waɗannan. Ni nawa suna kan hanya.
Gaskiya Hajiya, in dai ana samun irin wannan, gaskiya ba za a samu matsala a rayuwa ba.
To, kin ga bambanci da ki zauna sai an je an nemo an kawo miki kenan ko? Har an nemi miki lissafi. Hmm?
Gaskiya ne Hajiya. Amma gaskiya na gode sosai matuƙa don kina kula da ni sosai.
Wannan a'a, kar ki damu, na ai yi wa kai ne. Na san daga tafiya kike. Ki shiga ɗaki ki ɗauko ruwa mai sanyi a firij ko lemo ki sha.
Wallahi kuwa.
Sun fito, sun fito, matan lungu. Sun fito, sun fito, matan lungu. Sun fito, sun fito, kalar su daban, matan lungu. Za ka gansu daban, matan lungu. Sun taho su daban, matan lungu. Su ne matan lungu.
Wai haka wannan yarinya wai ta lalace? Ka ne?
Ai ba abin da kaga komai ba wannan yarinya, ba abin da ka gani akan ta. In dai wannan ce.
Finisha, wai dan Allah da gaske kake yi?
Na? Zan ba ƙarya ne? Wannan yarinya ba ta kula kowa in ban da hamshakan mutane a garin nan. Ba ta kula kowa, ba ta da lokacin kowa. Ba ga yadda ta yi fari ba ta yi ɗas malam.
Kai ka ganta fresh sai ka ce gwatan dankali?
Ai wannan ta buga tan dankali.
Wala ƙwarai da gaskiya.
A'a.
Dan ni ganau ne ba jiyo ba, domin kaf di ƴan matan lungun nan babu wanda ya kai wannan yarin rashin kunya.
To. Ai ita abin da inda take burge ni ko ta iya rashin kunya amma kuma ta iya takunta saboda ta ƙarƙashin ƙasa take. Munafuka ce ba, ƴan sukuru ce.
In dai haka ne gaskiya an daina shaidan mutum.
Ce
Ka duba wannan yarinya fa, hannu idan ka sa mata a baki wallahi ba za ta ciza ba.
Annabi yayi gaskiya.
Gaskiya annabi yayi gaskiya.
Annabi yayi gaskiya ai.
A wallan ma yajibu ala nudan lafi.
Annabi yayi.
Hello baby. Ina hanya fa, ina zuwa.
Boye.
Fidi. Ummi, dama ana ganin ku?
Gani kuwa?
Kwana biyu.
Wallahi kin yi wuyan gani.
Gaskiya Fidi, abin da naku yana bani mamaki. Ku har yanzu jiya yau a yanda kuke ba kwa wayewa? Irin ɗan fita casunan club duk ba kwa zuwa, haka za ku ci gaba da rayuwa? Wannan wani irin gidadanci ne da ƙauyenci. Kin ga, ni shawara nake baki. Wallahi kar a ci da rabonku. Ya kamata ku waye. Ina ƙawarki Fatima?
Yanzun nan daga gidansu nake, yanzun nan na barta a gida wallahi.
Ita ma a yanda ke a haka take? Allah ya sawaƙe. Kullum kuna yawo daga ƙaton mayafi sai ƙaton hijabi sai ka ce matan aure?
To ke da ma auren kika kika huta wallahi, da ya fiye miki wannan yawon da kike yi.
Aure? Ni? Hakin sa gabana ya faɗi. Allah ya sawaƙe. Ina budurwa ta ƙarama ina cilin ina yanzu daidai zamani na kawai wa a ce wai in yi aure. Allah ya sawaƙe. Ke kika ga zaki iya.
Allah ya shirye ki.
Allah dai ya shirya ki, ko dan ba ki ba zan karɓa ba.
Sun fito, sun fito, matan lungu. Sun fito, sun fito, matan lungu. Sun fito, sun fito, kalar su daban, matan lungu. Za ka gansu daban.
Kai, wato Jidda. Ai ni na fi kowa jin daɗin haɗuwata da ke. Kuma abu ɗaya ne tak ya rage min tsakanina da ke. Shi ma kuma na san dan ban yi magana da na magantu da tuni na san na samu dan na san ba ni da matsala da ke.
Wannan ai ba wata matsala ba ne. Ka faɗa mun kowace irin buƙata ce. In dai matuƙa ina da halin yi, to zan maka ita. Ranka ya daɗe.
Jidda.
Na'am.
Wai Jidda, yaushe Ya kamata ki bani dama dan nemo wani hotel wanda nake son mu dan zauna na wasu 'yan lokuta, saboda akwai maganganun da ba za su yi a mota ba, ba za su yi a waje ba, dole sai daga ciki.
Wannan haka yake. Wannan ai ba wata matsala ba ne, in dai matuƙa ba za mu wuce awa 2 kacal ba.
Sai ka ce wanda za su yi kera wani abu, ai muna zuwa da mun gama abin da muke kawai fitowa za mu yi, kowa ya tafiya shi.
To ai shi kenan.
Kin ga in dai kika bani wannan damar, to ina tabbatar miki da cewar zan miki kyautar da wani ɗa bai taɓa yi miki ita ba, kyauta ta ban mamaki.
Shi yasa kake burge ni Alhaji. Abinka bai tsone maka ido ba.
Jidda, bari in gaya miki wani abu. Ki yi ƙoƙari a yanda kike ɗin nan, yanda Allah ya yi ki, ki yi ƙoƙari ki san hanyar Kaduna abin da ya yi Abuja.
Abuja.
Ai ki kwantar da hankalinki.
Abuja, Abuja. Garin Baba Buhari kenan.
Nan za ki ga yarinya ta zo tana ta fama dan adai sahun nan, irin wannan mashin da mai taya uku, amma da ta yi can za ki ga mun bata mota. Shi yasa za ki ga ko gida ba sa iya siye, amma za ta iya kama haya na 500,000 gida kawai, ta riƙa hawa mota ta miliyoyin kuɗi.
Wannan haka yake.
Ai duk turancin da zaki ji mun tashi jijiyoyin mu suna tashi, wasu daga cikin mu ai duk akan ku muke yi.
Mai kyau ta sha. Wannan gaskiya ne.
Kuma abunku ai namu ne. Wasu fa irin mu suke ba. Ba ƙara ma mu kuma ba ku ba. A bar binciken kawai.
To shi kenan.
Yawwa. Wannan mijin naki kullum yana fama da adai saboda wata hula.
Ma ba na fa son cin fuska. Yawwa, ba na son cin fuska.
Ba cin fuska.
Yanzu ka gani bar ma in zo in tafi. Sauri nake dan na san cewa yana gab da dawa.
A ina zuwa. Ai za ki je Abuja za ki ga yadda muke. Allah na tuwa zabarla ƙarshen ta ma riƙe wannan. Ba yawa.
Allah sarki Alhaji, na gode sosai. Allah ya saka. Allah ya ƙara arziki.
Ki shiga mota. Akwai na to da askirin. Ki dan sha tukuna.
Bari dai in ƙarasa. Wannan ma kaɗai ya ishe ni. Je wajen mai gida mai gida.
To yayi.
Sai mu yi magana.
To madalla.
Lafiya ka shigo ba sallama?
Baki na gani a waje ba yanzu. A bakin titi.
A bakin titi kuma? Ni ko me zai kai ni titi ba tare da izinin ka ba?
Kin ga ki gaya min gaskiya, da ido na fa na ganki.
Haba Abubakar, yanzu abin har ya kai ga zargi? Me zai kai ni bakin titi ba tare da na nemi izini a wajenka ba? Na fita neman yaron aike ne ban samu ba, sai na shiga makota. Kuma ka san da haka.
Abin ya daure min kai ne, wata na gani kamar ki.
Ka san kamannin mutum yana iya zama biyu. Ina ga kaga wata ne mai kama da ni ka ɗauka ni ce, amma ba ni ba ce.
Haka ne. Ina kunun da na ciki damuwa? Akwai.
Kinga bara hau mu je.
To kana ganin nan fa kofan gidanka ne. Ba ka tunanin 'ya'yanka su fito su gan mu?
To ‘ya'yana su suka haife ni ko ni na haife su? Ko a'a in makota ne sai ya hana ni ne yadda nake so.
Haka ne, amma dai ai.
Baratu. To Allah duk annabi sai duk Allah. An fara karta muna nan.
To shi kenan bari.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu da aiki. Nan da gidan Malam Buba?
Eh nan ne.
A gaskiya sai dai ku yi haƙuri, yanzu ne yanzu nan mota ta buge shi. A gaskiya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah.
A wani asibiti? Aminu Kano emergency. Ku gaggauta, ku gaggauta maza maza.
Lafiya? Me faru?
Baba ne ya hatsari.
Baba ne ya hatsari? Subhanallahi. Yanzu Firdausi yana ina?
Wai yana Aminu Kano emergency.
A asibitin? To kaga kai zo mu tafi asibitin Firdausi ke zauna. Bari mu je mu dawo ba kuka zaki ba na ce miki bari mu je mu dawo. Malam, ka tashi ga kayan karin kumallo an haɗa.
Zan iya tashi ba jama'a.
Kai Bashir, ɗaga shi to mana.
Ba zan iya tashi.
Ɗaga shi ya samu a haka ina zai samu ya. To, eh.
Sama, sama bashi. Wayana!
La ilaha illallah. Yi ma a hankali kai kuwa mana a hankali. Inna lillahi.
Sannu baba.
A'a, bari ya ɗaga ka mana a hankali.
Sama.
Ya haƙuri.
Wayo.
Sannu.
Yara.
Sai ka ja shi sosai yawa. Bai ɗagu ba. Ɗaga shi sosai a haka zai sha?
Yara mun kafa ciwo, kafa ciwo, kafa ciwo da Allah ya na ta mu da kafa ciwo.
Daga kafar a hankali, a hankali, a hankali.
Ba zan iya daga wajen mai. Wayo, wayo, wayo na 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 ila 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 ila.
An bari, an bari, an bari. Sannu, wayo Allah na.
Kyare ta, ƙyale ta.
Ka firgita ni wallahi. Sannu.
Gyara ni. Gyara ni ai ka duba kwanciyar.
Kuma? Eh, daga sai a ja.
Zaunar da ni. Sama.
To ja, ja baya kai ma ɗin.
Sama. Sama!
A'a.
Ai, waya na, waya ila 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 waya na ga na ga.
Wayo. Sannu, sannu.
Yawwa.
Ba shi shayin, shayin.
Yawwa. Na gode Allah. Allah ka bani lafiya.
Amu. Sannu.
Allah ka.
Sannu baba.
Sannu.
Yawwa.
Bashir ba shi shayin.
Na shayi.
Gashi nan, gashi nan gurin Bashir.
Na shayi. Ka cire wannan abu. Cire wannan.
Kuma zafi?
Zafi. Zafi.
To bari ya huce.
Kawai ka ƙara min siga.
Siga?
Eh, ƙara siga.
A'a babu wani siga da za a ƙara maka saboda Allah kai mai miki da wannan ciwon ya za a sa maka siga ya fi haka yawa kuma shikenan ai baka san likitoci suna maganar cewar a bari cin nama da wane ne ba.
Ni zan ƙara min siga. Eh, Allah ƙara min.
To bari ya huce din sai a ƙara maka ba komai.
Wannan ƴar ƙwartun uban ba ta ciya komai sai ta gumi.
A kuma
To za ta tashi ta rabka ta gumi saboda Allah.
to ai abin ne ya dame ta me za ta ce maka kai ko banda abin ka i mana.
Iye, abin ya dame ki? La ilaha illallah. Yanzu ni ne kuda yake bi har saboda Allah jin mai.
To ya za a yi?
Jin mai ne kuda yake bi.
To ya za a yi da ikon Allah?
Allah dan adam ku yafe mu. Bakin cikin da na kuntuka muku ku yafe mu. Allah ya yarda in Allah ya tashi kafin wallahi daidai da sigarin nan ba zan ƙara sha. Kuna ta surutu kuna cewa ba kwa so. Ni ma ba na so. Amma babu yadda zan iya yi.
Baba na yafe maka. Mama ke ma na yafe miki.
To mun gode Allah shi albarka.
Yi mun fifita gudana bi na.
To a a a a sai ka ce cizon ka yake kai ko kuɗin za ka ihu?
Gudana bi na da Allah ji ake fifita gudana bi na. To saboda Allah ban shan.
A miƙo maka biredin mana. Miƙo mai biredin mana.
Akwai burodi ne?
Eh.
Waye ya sai?
Shi yake mana.
Kaga. Kai. Kin ga bari zo in wuce.
A'a. Allah ka fito?
Ah, to, kin san an ce da safe ake kan fara. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Wannan je tumuri.
To Allah Ubangiji ya tsare, bari in taka maka. Allah ya kiyaye.
Amu?
Allah ya damun da kai lafiya. Abin da aka je nema Allah ya ba da shi. Abin nema ya samu. Yanzu bari in je in ɗauko mayafina, ni ma na fice.
Lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, kalar su daban, matan lungu za ka gansu daban, matan lungu sun taho su daban, matan lungu su ne matan lungu.
Jidda. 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 Haka ne. Kin ɗauka na fita kenan ko? To ba fita ne ba. Kawai na ji ne dan in jarraba ki tarko na ɗana miki. Ashe abin da nake zargi gaskiya ne. Amma da ne miki magana kika ce sam ba haka ba ko? Jidda, yaushe kika zama haka? Yaushe kika koyi wannan ɗabi'ar da wannan mummunan halin? Jidda, yaushe zaki bari har wannan dallale ta rinjaye ki, ki zama irin ta? Shikenan, tunda haka kika zaɓa. Ki je na sake ki saki ɗaya.
Ka sake ni?
Eh.
Ka ce ka fa sake ni.
Ƙwarai haka kika ji.
Ta fi nono fari. Sai me in ka sake ni? Me ake da zama ƙaddararren mutum irin ka? Shikenan, kowa tashi ta fushe shi.
Ki je. Abin da na sani shine da ƙarshe da na sani zaki. Ban taɓa tunanin cewa zaki tsinci kanki a irin wannan halin ba. Ana ɗauka kina daga cikin matan da suke kwaɗayin a ce yau sun samu aljanna. Ashe ke ma irin wannan ne? Allah ya haɗa mana matan arziki.
Salamu alaikum.
Ai wato Jidda ba ƙaramin cuta ta yi. A'a, ba ta kyauta min ba, ta cusa min baƙin ciki.
Kadda ka ce ta ma ta bi sahun waɗannan mutanen.
Wallahi ta bi sahun su, ta bi sahun wannan matar. Su ai halin da ke gama yanzu ba ma mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka sake ta fa kace.
Na sake ta mana. Yanzu haka ba mata. Saboda to sabon ta ba ne hannunta dumu-dumu a cikin al'amuran wannan matar.
Ka ce abin da ya same ni kai ma ya same ka.
Kai ma wani abu ya same ka ne?
A'a. To ai ita ce sanadiyar raba ni da matar da zan aura, ita dai wannan matar.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah ya raba mu da sharrin wannan matar. Wannan matar ta zama annoba a cikin al'umma. Ta zama musiba.
Ai ka bari kawai. Ai lokacin da abin nan ya faru da ni ba ƙaramin rashin jin daɗi ne ba. Amma ba komai, akwai Allah. Insha Allahu Allah zai mana maganinta. Tunda dai ba alheri take ƙulla ba, sharri take ƙullawa.
Haka ne. In Allah ya da kuma ƙarshen ta zai zo.
Ƙwarai, ba ita kaɗai ba, tun mai ƙulla mana sharri ƙarshen sa zai zo.
Wallahi haka ne. Haka ne.
Me yi tare ku zame ku ban mu a ciki.
Wannan haka yake.
Allah ya tona asirin kowa.
Bai kamata ba baba. A ce daga na sa kafa na fita nema, don wa nake fita neman nan ne? Saboda ita ne fa. Amma daga na sa kafa na fita, ta fara sa kafa ta fita tana zaman matar aure.
Au. Yanzu kuma Ismail ta ka bullo? Na ce ma ta haka kuma ka bullo?
A'a.
Me ya faru kuma baba?
Bayan ka sake ta din saki uku. Saki uku kai mata. Kuma da yake baka da ta ido. Shine kuma yanzu za ka bullo da wannan abun?
Ni na saki Habiba baba?
Ƙwarai kuwa.
To baban da na saki Habiba me zai kana kuma gurin ka ina neman kaman biko ko wani abu kenan nazo yake nan baba? Ina son matata kuma in sake ta.
Da baka sake ta ba, kana cikin shaye-shaye ne ka sake ta din? Kana shaye-shaye ne ka sake ta? Har ka saki mata ka saki uku ka ce kai baka sani ba?
Baba, ni ban saki matata ba. Inda kuma na sake ta kaga na bata license da kenan ta fita ta abin da ta ga dama a waje. Saboda haka ni wannan magana da kake gaskiya ni zan nemi haƙƙi kawai a gurin hukuma kawai, amma ni
To in gaya maka, saki ka sake ta kuma ka bar min ƙofar gidana. Kuma ba za a mai da ita gidan ba.
zan bari.
Bayan ka sake ta, saboda kana shirme kana hauka kenan. Ashe shaye-shayen ya tabbata. Ko ina za ka je kai ƙara ka je kai, ko ina ne. Menene?
Haba Ummi, haba Ummi. Baki wa kanki adalci ba, kuma baki mana. Yanzu tarbiyyar da muka baki kenan.
Wace irin kula kike nema ba mu baki ba? Me kika nema kika rasa a rayuwarki wanda ban yi miki ba? Kin daka ta ni mamakin da nake a ce na haifi ya mai irin wannan hali. Ha. Tun da abun ne ya faru, Ummi, na zama wani abun kwatance a wajen aiki. Ba ma na jin daɗin rayuwata gaba ɗaya. Duk inda na wuce a zage ni, a nuna ni. Kuma aikin nan da nake da shi nake baki kulawa. Amma sakamakon abun da kika aikata, na yi asara aikin, yanzu an sallame ni.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Ku yafe min. Na san na tafka babban kuskuren da ba zan iya gyarawa ba a rayuwata. Wallahi sharrin shaiɗan ne da sharrin wata azzalumar dillaliyar. Dan Allah ku yafe mini.
Mun yafe miki Ummi. Babban burinmu da kika gane abubuwan da kika aikata a ɓoye kin yi laifi. Sai ki roƙi Ubangiji ya yafe miki.
Shikenan. Dama Allah ma an yi kuskure an roƙe shi yana yafiya, bare mu ɗan adam. Mu ma mun yafe miki. Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya kiyaye gaba.
Honey, ni fa yunwa nake ji.
Ba matsala ai, sai in dafa miki. Mu je kicin.
Allah ko? Hai. To ya ke gani Hajjaju na? To ya aka yi ne?
Shi wannan yarinya tana
Kai dakata. Ina magana banza ce. Alhajin Inuwan da ka sani ba shi ba ne yanzu. Yanzu Alhaji Inuwa sabo ne. Ka gane? Duk wanda zai bi ni ta hanyar da nake bi yanzu, ya bi ni. Wanda ba zai bi ni ba, ga fili nan ba wanda ya hana shi. Ai ni wani aikin banza yanzu na aje shi gefe guda.
To Allah ya
Ni yanzu dukiyata ta talakawa ce, duk wanda ya zo in taimaka masa a shirye nake da in taimaka masa.
Allah ya kyauta.
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open, to daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba.
Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV.
To sai ku san ka mota.
Fece!
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open, to daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba.
Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV.
To sai ku san ka mota.
Fece!